Ga kuma zakka da zaka taimaka mutane da ita, 40%, a wannan 10% na wannan abin da zaka samu. Production na uku, ina noman shinkafa, ina yin shinkafa. Bana na shuka shinkafa buhu 43. Yes, ni kadai. Amma ina kallo kuma ta lalace, saboda hankali na kuma ya wajen wani aiki na nema ma wasu kuɗi, ni na bana ya lalace, ban samu abin da nake so. Ka ɗauki waken suya. Na waken suya yake a garinku? Kafi ƙarfin kai noma ne? Ni zan je gona ba haka zan je ba, jallabiya zan sa in je a zage ni, in ba da haƙuri, in ɗura ashar ni ma a ba da haƙuri, a yi cinikin ce ba zan yi ba, in sha wahala. Ina iya tafiyar awa 3 zuwa cikin gona a ƙafa, idan ruwa ya zo ba zan iya tsallaka ba. Taraba nake noma, nan nake tashin je wata 2 a Taraba, sai dai mu dinga waya ina gaida mutanen gida. Anyway, kana da damammaki. Abinda ke cuta Hausawa, tunanin garinmu, tunanin garinmu. Duk mutumin da ya zama wani abu ya tsallaka daga inda yake ne ya wani waje. Kai kullum kana ka ga Annabi Yusuf ba, da ya ci gaba da zama a garinsu da bai ɗaukaka ba, amma da ya gudun hijira saboda an kore shi mai kaskanci da wulakanci, sai gashi Allah ɗaga darajar sun da baka tsammani. Wanda suka wulaƙanta sun zo sun zama ƙarƙashin sa. Opportunities na yanzu, hekta ɗaya da kake da ita, zan nuna muku wani abu yanzu, ba ni ta nuna musu ko wata za su iya ganiya. A hekta ɗaya yanzu akwai gwanda da muke da ita, muna ce mata dwarf papaya. Gajera ce, tana nan, na ga ana yin ta a garin nan. Tana haka za ta fara zabga maka yaya. Bari na muku ita sai ta zagaya wajen ku, maybe za ku iya ganin ta kuɗan ji kwaɗayi ko wani abu makamancin haka. Kuna da ita ko? Guda nawa kuke da ita? Shida. Yaya nawa take ba ku? Ka to kai kana da amfani ne? Ina zuwa, bari nuna muku ita da Allah, ku yi haƙuri. Yawa, gata nan. Bari amfani da wannan, kamar na ga wannan bata buɗe ba. Ku ya na ce muku ba wa'azi ba ne dama, surutu ne za mu ta yi. Yanzu a wannan watan akwai wani babban mutum a Najeriya da wallahi yana da kadara ta fita 2 biliyan naira. Yana da kadara, ni na je na ganta, don ya sa na je na zagaye kadarorinsa gaba ɗaya in ba shawara za a yi samu kuɗi. Na ce za ka yi samun miliyan 500 a shekara, amma ka tsaka ta shan wahalar banza da wofi, kana saboda da mutuncinka ga mutane, kaza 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 kaza. Ya ce zo ka bani analysis. Takarda ɗaya da na rubuta masa, paper ɗaya da na rubuta, abin da na caje shi naira 750,000. Wallahi tallahi. Bari na muku. Ba zan so in nuna muku sunansa ba, amma bari nuna muku abin. Yawa, alhamdulillah, thank God. Ku kalla ku ga, in kun kalla daga nan sai ku ba su. Kun ga wannan gwandar?
Ina ruwan malama gajera.
Ka ganta? Zungur. Kun ganta? Tana ba da 'ya'ya 40 ne a cikin wata 6. Na so a ce mun yi boko ma mun zo da projector da wata ilimin mu ta haska muku na muku na gani. Ba su kawai su gani saboda nuna muku wasu abubuwan da sauri. Ok. Kun ganta? Mu sauri mu kammala. Wannan gwandar da ka gani, a hekta ɗaya filin bol da kake zagaya kullum ka ta tiƙar tsalle da kai da abokanka ku yi gumin banza ku dawo. In kana da ita guda ɗaya, mita 100 by mita 100, ka zo kai borehole ko ɗan ƙarami ne, ɗan 15,000 da ake na noman shinkafa da tumatir da albasa. In ka sa wannan, za ka iya sa tushiya 2,300 a cikinta. Tushiya 2,300 za ka sa. Mita 5 ba mita 5, mita 5 ba mita 5. Duk wata 6 za ta baka yaya 40. Lissafa naira ɗari ɗari. Wannan gwandar ku kun ganta? In aka sai ta naira 100 an yi mutunci? To, To ta baka guda 40, ta baka 40, 4,000 za ta baka sau biyu a shekara, nawa kenan? 8,000. To 8,000 sau 2,300 nawa kenan? Ku buga mana, yan boko, buga mana. Ku dawo da ita, duk zan nuna muku sabuwa. Sau 300,000. Kun ganta ko? A wani Dangote nawa ta baku? A'a, sake buga. 18 million 400,000. Filin bol nawa ne a unguwar? Nawa kuke tarawa a unguwar? So in ka je nan ka fita yanzu inda yake da zaman lafiya, ka samu 1 hectare, ka yi fencing ɗinta, in ka samu barbed wire za ta zagaye maka guda 18, za ka sa nawa barbed wire take? 20,000 20. Ko ka koma can ka dinga zama mana me laifi? Ka samo dan vigilant da yake da bindiga ya zauna ya tsare maka gwandarka. Ita daɗin gwandar kuma shine ba a ɗiba ta sai an zo da kuɗi. Wawa ne ni? Zan yi harvesting ɗinta ne ka ki kawo kuɗi ta lalace? Ka zo da kuɗinka ka shiga ka ɗebo iya ɗibar ka. Kun fahimta? A daidai wani lokacin kuma za ka iya pond ɗaya kamar wannan. Wannan kaga kifi ne. Daga nan kuna gani haka, shi ma hekta ɗaya ne. Sai ka sa kifi miliyan 1 a cikinsa. In ka kyankyashe sai ka watsa shi, yana cin abincin ƙasa. Ko 500 biyar kake sai da shi, na musu gani, ko 500 biyar kake sai da kifin nan, 500 miliyan kenan a shekara. Ka sa ƙwaya miliyan 1, ka sai da shi 500 biyar. Kunna ka gani, ba su su gani. So ruwan kifin shine ruwan da zaka dinga ba mu gwanda kuma ruwa da shi. Eh, a ta na tafiya banza. Shi muke ce integrated farming, integrated farming. So mai kamanta ana biliyan miliyan kuɗi kana jin su, amma suna ta wucewa banza saboda ba a tare mu daga baccin Ashabul Kahfi wa gimi da muke. Bari in takaita mana ya uwa, tunda na ga lokaci yayi. Akwai business da zan gaya muku na ƙarshe, zan gaya muku na ƙarshe, wanda yanzu haka cikin preparation ɗin zama nake ma wani permanent secretary ne ya bani kwangila ina yi. A kwangila da ya bani kuma miliyan 1 zan ci, kuma issue ne na kwana 2 na gama yankin da zan masa. Abin da zan mai shine, kun san awaki? Awaki ko? Ok, akwai awaki da muke ce trice a nan Najeriya. Ma da kala uku, ma da African dwarf, in ka je kudu suna nan gajejjeru kamar mayun ne. Ma da kuma Sahel, za ka same su some part of Kano and Bauchi da some part of Gombe. Suna nan suna dogaye, amma suna haihuwa ne ɗaiɗai, in sun yi nisa su haifi biyu. Sannan kuma akwai Red Sokoto, su muke ce Maraɗi. Su in ka gan features ɗinsu, gashinsu a kwance yake, suna kama da wannan teburin da yake gabana, ba jajjaye ba ne, haka suke. Kalar su kamar rigar shek take. Za ga ƙahonsu ya yi haka, bayan su ya loba kamar haka. Sannan suna da manya-manyan udder, nono su manya ne. To in ka sa waɗannan, su kuma uku uku suke haihuwa. To in muka ɗauki uku uku misali, sai ka za ku sa guda 100. Hekta ɗaya nake ta gaya muku don kada hankalin ku ya dinga tashi. Hekta ɗaya ta ishe ka noma akuya 100. Yes. In ka zo za ka yi demarcation, ko waje ne kamar haka, in ka ɗanyi ginin da bai wuce haka haka kan raba, sai ka sa akuya 10 a nan, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Wannan gaba ɗin lissafi ne na 3.5 miliyan za ka yi shi. In ka sa akuya 100, sai ka so bunsuru guda 10, good variety. Akuyoyin in ka tashi sa su, ba wai random selection za ka je kai ba, ka je da wanda yake da ilimi na zaɓen su. Akwai abin da muke ce mai aging. Sai ga mutum ya je wajen dabba, kai kana ta kallon nama, shi kuma ga ya haka da bakinta. Ko akwai abin da muke duba, ba zan gaya muku ba, sai business. A to ni wawa ne sannan gaya ma kyauta ne.
In aka yi haka, akwai abin da muke duba a bakin su, sai a ci a ɗauki wannan. Wuni za ka je kai a kasuwa, ba lallai bane sai ka gama zaɓa 100 yau, ka zaɓa yau, ka zaɓa gobe, ko ka bi kuma rugage ka nemo history. To ba wadda ta haihu ɗaya ko biyu ake nema ba, a'a, wadda ta haihu, sorry, ba wadda ba taɓa haihuwa ba ko mai haihuwa ɗaya, ba ruwan ita, saboda cervix ɗinta bai kai damar ɗaukar nan yan mata uku ba. Sai ka ɗauko da ta haihu ɗaya, a sorry, biyu, uku zuwa sama, saboda akwai shekara 7 take tana haihuwa. So idan ka ɗauko su, sai ka zo ka sa bunsuru ɗaya a cikinsu duk 10. Ai duk dabba ɗaya na maganin su. Mutum ne mata hudu, kai kaɗai ka ishe su, amma dabba mata hudu, namijinsu ɗaya. Haka Allah yi su ratio ɗin, sorry, mata 10, namijinsu ɗaya. So in ka zo, muna masa allura don mu yi ovulating in heat period ɗinsu. Kafin ka yi masa wani allura, sai ka yi deworming, ka tsalkake su duk dattin da suka zo, saboda difference history gare su, kada wata ta zo da contagious disease ta shafa ma wata. So za ka yi musu allura na long active, ka yi deworming, duk su zubar da su yi zawo duka, su fitar da dattin da ke jikinsu. Yanzu they are ready for production, they are ready for production. So suna zuwa, sai ka yi musu allura, dukkansu za su tada sha'awarsu. Ba ana yan samari ba, kuna zuwa ku ba yan mata cin gamba yanzu su ci, su kama sha'awa wajen party, a dinga raping ɗin su, ana musu abubuwa. So su ma dabbobi, naturally, from traditional level, Fulani sun san bishiyoyin da suke saro ma dabbobinsu a daji, kaga suna ci, ba wai kawai abinci ba, a akwai bishiyoyin da sara su ake yi. Daga su ne kuma mu muke extracting din wannan hormone din, sai a masu allura, sai ga sun tada sha'awarsu. Shi bunsuru kazafi ake masa, ana ce mai jaraba gare shi, no, tsokanarsa ake, saboda in ka ga akuya tana da alamar sha'awa, zaka tana kaɗa bindinta kuma tana excreting din wani mazi a bayanta. To shi kuma da ya ji wannan warin, shi zaka yana wawware baki, yana kallon ina za shi. To yana da sun yi wannan, shi kuma tsokane shi. So namijin muna mai fenti haka a cikinsa, fenti wanda duk abin da ya taba fentin zai iya shafar wannan abu. So in ka zo gwada mu, kana tagging a jikin dabbobinka tun daga na ɗaya har zuwa 100. Akwai roba da muke sa a kunne. So kana kallon su, duk akwai da kaga bayanta akwai fenti, an hauta. So sai ka recording ɗinta. Mai 32 ka gani, sai ka je kan number 32, sai ka recording date, ka ce in yau 29 January, sai ka lissafa zuwa watan bakwai, with 2 weeks after or 2 weeks before za ta haihu, insha Allah ta'ala. So duk lokaci da ya su ɗauki ciki, saboda an yi riga da an motso sha'awarsu, shi kuma duk sai ya yi mating ɗinsu. So in ka zo ka ga akuya kwance, bunsuru gefe, ciki gare ta, ka fahimci wannan. So in suka ɗauki ciki gaba ɗayansu a cikin wannan watan da za ka zo na bakwai, 2 weeks before ko 2 weeks after, kowace za ta maka barin 'ya'ya uku uku. In suka haifi 'ya'ya uku uku, nawa gare ka? 300. Da uwayensu nawa kenan? 400 a wata 6. Sai ka kyala 'ya'yan da uwayen su ɗan huta na kwana 3, suna shan nonon uwayen. Sai ka tattara 'ya'yan ka kwashe su gaba ɗayansu, haramun ne sake shan nonon uwarsu. Sai ka bar uwayen su huta sati 2 saboda sun ɗauki ciki. Suna hutawa, sai ka sake ɗauko wannan allurar, duk ba zan gaya muku sunanta ba, sai ka sake daddanna musu wannan allurorin. Ɗaukar ciki za su, su ba hutu suka zo yi ba. Ko mace ce ta haifi ɗa yanzu, idan tana shayar da yaron, za a shekara 1, shekara 2, nonon ta bai kafe ba. Amma idan yaron ya mutu ba, kafewa zai. To yanzu saboda ba a sha, ba a zuƙo shi, to yanzu tunda ba a sha, za ta tsane kayanta. Tana tsanewa kuma ta shirya ɗauka sabon ciki, domin mace tana da ciki tana shayarwa, ta ba ta ɗauki ciki, wata kuma sai ta gama, wata ma za ta ɗauka. So kawai sai ka sake danna musu allura su sake ɗauka. Waɗannan 'ya'yan alaji da suka zo sababbi guda 300, su kuma sai ka zo ka ɗauko roba, transparent roba, kamar roba fentin nan fara mai hasken nan da kake ganin komai a ci, kamar wanda plastic roba dai mai haske da kake gani. Sai ka zo ka same ta, ka huhuda ta haka haka gefenta, kai mata hunduwa 12. Ka ɗauko plumboti na yara.
Kun san fulobotin da yara ke shan nono? Feeder. Sai ka zazzara kan feeder, sai ka shigo da su cikin bokitin, ka zaro su haka, za su yi tsaya daidai, ba abin da zai zuba. In ka zuba ruwa, kaga ina yake ɗiga, sai ka sake zuwa ka liƙe shi. To, wannan yanzu shine uwarsu. Sai ka ɗimama ruwan zafi, warm water, ba hot water, warm. In ka ɗimama ruwan zafi, sai ka zuba, ba cika shi za ka yi full ba. Kamar in yana cin lita 25 ne, sai ka sa kamar lita 22. Kaga sama free ne. Sai ka ɗauko man gyaɗa, na gyaɗa mai kyau, pure gyaɗa, ba wai controller ba, mai zuwanta controller, man gyaɗa mai kyau. Sai ka ɗauko wannan 50 cl na maganin yara ɗin nan, sai ka zuba ciki, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa. Ka ɗauko garin madara kofi ɗaya, ka zuba, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa. Ka ɗebo gishiri cokali 3, ka zuba, ka kaɗa, ka kaɗa, ka kaɗa. Ya zama nonon uwarsu. Domin abin da ke cikin nonon uwar shine aka yi quantifying, aka yi analyzing sa ga shine abin da ke cikin nan. A nan kana da fat, kana da water, kana da minerals, kana da milk, kana da kuma protein. Ka haɗa nonon uwar yanzu. So su za su kama su mimimimi, suna ta tsotsa, suna sha. Bayan uwansu kuma suna can sun sake ɗaukar sabon ciki. So the same wata 6 mai zuwa za a sake zazzage maka ya 300. Akuya nawa gare ka? 700 a cikin shekara ɗaya. 700. Waɗancan da aka haife su ‘ya'yan, idan ka da sha'awar ka ci gaba da expanding ɗin business ɗin, sai ka sake ware mata 10, namiji ɗaya. 6 months mai zuwa, wanda aka haifa haihuwar fari, uwayen suka sauke na biyu, to uwayen za su ɗauki na uku. Waɗannan ƙannan su ma tare za su ɗauka da su. Kuna fahimta ta? Tare za su ɗauka, za su ɗauki sabon ciki da uwayensu. So duk wanda ta ɗaga, in namiji ne, bunsuru ne ya ɗago, sai kai castrating ɗinsa, kai mai dandaka, tunda ba haihuwa kake so ci gaba da yi. Yana dandakewa, sai ka ci gaba da bashi allurar MBT, multivitamin, kana bashi abinci, kana bashi abinci, sai daga shi yana ƙoƙarin ya dinga kallon ka haka haka haka, ina hanya take, saboda kiba zai dinga yana wannan kiban nan ta idanu. Kaga bayan shi yana haka haka haka. Disamba na yi, sai ka zo wajen Malam Jushi ka nemi fatawa, wa ya hillu an nazhab ila Lagos bi bunsuru. So in ya halatta an baka fatawa, in kaga zai tsananta ma, je ka wajen malami mai sauƙi sauƙi ya baka fata, ka tattara su tirela ɗaya, tirela biyu, ka kai Lagos. Nawa ake sai da su yanzu? 25,000, 30,000. To in guda 100 gare ka, nawa ka samu? In guda 500 za ka je ka sayar misali yanzu a cikinsu, 25,000 times 500, ina yan boko? Ku buga mu. Kuma wannan production ɗin hectare ɗaya ne. Akwai abin da muke ce ma kuma nomadic system, wanda idan za ka iya samun aminci, free range, masha Allah, sai ka je ka samu hekta 4 a daji. Hekta 4 za ka dinga noma ciyawa ne, ka sa solar tsakiya, borehole za ka yi na solar. Phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Phase 1 ɗinka za ka dinga noma ciyawa a cikinsa a wannan satin. Next week sai ka zo ka shuka phase 2, third week ka shuka phase 3, fourth week ka shuka phase 4. A tsakiya kuma ga solar ka a tsakiya. In 6 na safe ta yi, ruwa ya fito. In 6 ta yamma ta yi, ruwa ya ɗauki, energy ya tsaya. Baka da magana sayan mai, baka da magana kiran bakaniki ya lalace injimin ka, no, ba ruwanka da wannan tashin hankalin. So wannan watan ciyawa nan ta daga, ka sako su shigo, ko ka zo da cutter ɗinka, baler, ka yanka, ka yi musu dinga ciya inda suke. Next week ka sake zuba waɗannan, ka yanko wannan. So wannan ciyawar kana raɗe ta, kana yanke ta, kana tafiya phase 4 kuma ta sake growing. Ga ruwa kana bata, ga dabbobinka suna shan pure water, ba ruwan kwatami ba da na kududdufi da na wani rafi, ruwa ne mai kyau suke sha. Sai daga suna budewa, suna girma. Me amfanin digirinka in baka da ko sisi aljihu? Me amfanin ka? So think positively, don't think negatively. Kana jira sai an baka 30,000? Nawa 30,000 take, yan uwa? Nawa za ka sa kayan jikinka?
Ba amma daga 30 ɗin ba.
Har yanzu. So think positively.
Yi tunani, sana'o'i ba na so mu tsawaita ne. Akwai sana'o'in da naira dubu goma goma ta ishi kai sana'a ma da su. Karka ce baka da jari. Wani lokaci ba jari bane business. Ana yi ba kuɗi ka je ka sunarki a kasuwa, amma ka ma sha wahala. La tarkabunna tabaqan, sai ka wahala zaka zama wani abu. Man nala al'azima khatara bil azim. Duk wanda ya zama wata tsiya, wallahi ya baka tarihin rayuwar sai ka yi mamakin sa. Duk wanda kaga an ce wane wane ne, in zai gaya ma tarihin gwagwarmayar rayuwarsa sai ka tausaya masa. So ɗan uwa, irin wannan zaman kadai ba zai warkar da mu ba. Yasa na ce muku ba lakca ba ce, kawai hira za mu yi. Amma dai akalla ka san cewa ba za ka tashi a lakca na ba sai ka gane akwai abin da ka dan duba gefen ka kuɗi ne. Ina da abokin da ka san sana'a a Kano, wallahi sana'a kaskanci suke, amma wallahi suna da kuɗin da lokaci ina rancen kuɗi a hannunsu. Ɗaya sana'arsa shine fiyo laida fiyo ta gari. Ita watsa almajirai 80 kullum yana biyan suna zuwa suna ciko buhu da laida fiya wata. Me za a yi da laida fiya wata? Recycling. Balle je samu intervention da wannan cewa shi sanitizer and sanitization na gari yake yi, kuma ya ba mutane aikin yi, ya karɓo kuɗi a World Bank da suka dinga bayarwa ina intervention ɗin nan. Wancan sadaka yalla sunan wannan kuɗin, wannan shine real business. Ina da aboki wanda shi kuma sana'arsa, tunda harkar agriculture muke, mu muke production na issue na taki a Nigeria, soil scientist. Shi kuma tunda mun yarda da cewa organic fertilizer is better and modern and more efficient than inorganic fertilizer. Taki da ake wannan na zamani yana da illa, yana da effect. To ko America je inda garin kafircin yake, za a ce maka wannan lemun da wannan gwaibar organic ne, kudinsu daban, sai a sai maka shi kamar dala 10. Amma wannan mangwaro ko wannan kaza kaza takin zamani, sai a sai ma dala 1. Kudin is difference. In ka zo ka sa buhu 7 zuwa 10 na fertilizer based on fertilizer trial da muka yi ko kuma analyzing fertility status, buhu 10 ya ishe ka. To yanzu za ka yi amfani da inorganic fertilizer, sai ka sa kusan buhu 100, don ton 10 ake sa per hectare. Kaga is incomparable, kuɗin wancan da kuɗin wannan ba ɗaya ba ne. Amma ka san da yake samu nashi, ya empowering ɗin matasa yan wiwi. Kasu suna da amfani, ba mutanen banza ba ne. Wato in baka sani da za ka yi amfani da abu, sai amfani da kai. Kowa na cin abinci, kowa na kashi, masan kowa na cika, kowa kuma na kyamar wannan abin ya cika. Neman mutane yake su kwashi, ka biya su. Sai kamfanin, sunan kamfanin ba zan gaya muku sunan kamfanin ba, amma ga sunan da yawa gidan kowa akwai. Waye sai kyamar wannan kalmar? Duk ko gwamnan garin ne yana ɗan tabawa shi ma lokaci, ko ba ɗan tabawa? Talaka in yayi ci gabza maka cikin sa abubuwa, shi ma zai je ɗan taba. So za su je su kwashe maka toilet ɗin gidanka. Su iya aikin waɗannan ke su kwashe ma toilet na gida. Ba kyama kake ji ba, biyan su ba za ka yi, ka biya kamfaninsa. Sai a je bayan gari can waje, sai a je a zubar. In aka zubar, ba fashe da ya sai zo taɓa wannan abin, dan kuɗi ne. Barin shi za a yi sati ɗaya bushe. In ya bushe, sai a zo a baza shi, a sa takalmi rambut. Ni ma yana zuwa kamfanin, ya baje ya bushe. In ya bushe, sai a zo a ɗauko kuma sabon buhu, a dinga zuba shi a cikin buhu 50-50 kilogram, dubu bakwai bakwai. From waste to the wealth, wealth to wealth. Dubu bakwai bakwai. Kun san suwa suke sayan shi? Masu noman karas, masu noman tumatir, masu noman yalo, masu noman alayyahu, masu noman kabeji, masu noman salad.
Is it halal?
A.
I mean, kashi ne suka yi amfani da shi.
Ai ba fatawa muke ba wannan, sai su malam juji su suke fatawa. Kun fahimce ni? Sai ga cewa wannan dukiya ce, kuma mutane da suke saya. Ka san wani abu? Yanzu mai noman tumatir, kai kana ganin shi cewa bai san me yake ba. Shi yanzu in tumatir ɗinsa ya nuna, ba a zuwa ka siya ba, in bai iya yanka ya busa da shi, ya zama hasara. Haka ne? To sai suka gano sirri: idan kana amfani da inorganic fertilizer, tumatirin karbewa zai da wuri. Haka ne? In kai amfani da organic fertilizer, wannan kashin, Ko an cire tumatirin, za a bar shi ba zai lalace ba. Wanne ya fi mai sauƙi? Sai je so abin da kai kace banza ne a gidanka an kwashe shi, kuma yanzu ya zama useful to him.
Kashin kaji.
A na mutum ake magana ba wani kai. Ba gane ya ce ma sana'a kashin kaji yake ba. Ka je Zariya ka gani, nan kuke sai da buhu yanzu?
Ina sai 35, ina sai abin ga 3, abin ga 4005.
Na riba ₦1,000 ba shi yake wahala ba. Ni yanzu a gidan gona aka zo ɗiba, ana iya ɗibar buhu 100, buhu 50, buhu 70 a duk cikin sati 2, sati 3 za su kwashe shi. Na fi kowa sanin amfaninsa, amma kar ka zama cinye du, sai in ƙyale su zo su yi buga farashinsu da suke buƙata, in ƙyale su. Yanzu target ɗina shine ina son sa kaza 20,000 a hekta ɗaya. Na gama sorting ɗina da kamfani daga China yana za a zo a abin, kuma ma'aikata biyu zan ɗauka, biyu, saboda ba mu da amana cikin harkar mu. Yes, kuma kwai ɗaya ba wanda ya sai sata wallahi. Kullum zan fita da kar 700 insha Allah. A kullum zan iya samun ₦1 miliyan a gidan gona. Shine business na target ɗina kenan. Daga na gama wannan kuma zan daina wahalar da kaina, na daina wani business, domin a shekara zan samu naira miliyan 180 riba ce. So ba inda zan ƙara zuwa, ba wanda zan ƙara mai aiki, ko consultancy ba zan ƙara yi. Zan dawo domin ni ɗalibin ilimi ne. Na tara littattafan da har yanzu ban gama karanta su ba. Na daina yawo kuma lokacin in ka ga na fita sallah na fito, amma karatu zan koma kuma in ci gaba da yi, dan ni ba wahalar banza na zo yi duniya ba, ba neman kuɗi na zo wahala ba da kaina, ban takura ma kaina ba. Amma dai zan ɗan yi masara ta ko hekta 100 ce, saboda in ci gaba da ba mu wannan kajin abinci a shekara. Nothing da zai dinga wahalar da kai. Ni ba wahala zan sha ba, mu ce buƙata ta ba ta dinga wuce miliyan 500 ba duk shekara. To dan me zan wahala da kaina? Amina. So yan uwa, za mu samu lokaci insha Allah ta'ala. Yanzu duka wannan labari ne nake gaya muku don mu zabar da kanmu akan abin da muke ciki. Idan ka tashi ka je wani garin, za ka yi mamaki yadda abubuwa suke tafiya da yadda ake gudanar da al'amura. Amma akwai businesses da yawa wanda mun ga yadda Kwankwaso ya yi empower din matasan mu a jihar Kano, wanda kai sai ka rena business, amma wallahi ka je ka ga wanda ma ya fi ka asali, ya fi ka daraja, zai ga shi kuma yana wani business kuma yana samun kuɗi. Allah samu fahimta. So I will like mu zama in keep in touching ta yadda za mu bijiro da businesses. Zan iya kawo muku wani rubutu da wani abokina ya yi, business 88 za ka iya yinsa da ₦10,000. Business 88, yes. Ni na tunanin da zan ce ina son ɗauki mata 100 yanzu haka in ba su 1 miliyan naira, ₦10,000 goma zan ba su, kowace ta yi ta kama sana'a. Kaga sana'ar shinkafa da wake, sana'ar awara, sana'ar kayan miya, sana'ar kaza, sana'ar kaza, duk mata su yin kayan su riƙe su. In ka ba mutum ₦10,000 ta so gyaɗa, ta yi ta yi man gyaɗa da shi, tana kuli-kuli, tana sai da mai. In ka bata, wallahi zai hana 'ya'yanta zuwa maula, za su daina shaye-shaye, 'ya'yanta ba su yi bariki ba, 'ya'yanta ba su yi rigima ba. Amma abin da yake za take tunkuɗo yaran ba ta abin da ta waye gari ta ba su. In ka waye gari misali kai business da kuɗinka ya dawo, ribar kawai shine ka ci a cikin cikinka, you are sustaining, it's okay. Tare da cewa wannan business din a duniya ana kyamatarsa, ba a bukatarsa a cikin duniya, saboda baya wani adding value to economic na ƙasa. Haraji nawa zaka zo karɓa jin matar da take sana'ar 10,000? So gwamnati ba ta initiating da irin wannan, amma mu at local level we can initiate it. Za mu iya kuma za mu rufa matan na asiri. Zawarawa ne, iyayensu sun mutu, wasu wata an sake ta, ba taimako, ba tausayi, amma in ka ba ta wallahi ta riƙe, saboda mace ta fi namiji tattali. Shine statistic ɗin duniya, mace ta fi namiji tattali. Ka tambayi Robert Mugabe da yana nan. Ina bibiyar Robert Mugabe saboda yana yin maganganu na rashin hankali amma na basira. Kana kallon sa kamar bai san me yake ba, amma sai gaya ma gaskiya. Ya ce statistic ɗin ƙasarsa, duk ranar Juma'a maza sun fi withdrawing ɗin kuɗi. A statistic ɗin ƙasarsa, duk ranar Monday mata sun fi kowa depositing da kuɗi, saboda ka kawo kuɗin ce ba ne sun Ranar Monday ya zai sa a yi. Yes. Ya ce inda za ka shiga supermarket ko boutique ka ga takalmi na ƙafa ɗaya an rubuta musu salary ɗinka, ana sai da su 69,000, shi ne salary ɗinka. Ya ce wannan lokacin ne za ka yi realizing cewa baka da source of income, ya kamata ka je neman kuɗi. Takalmi ɗaya a ce shi ne kuɗin salarinka na wata ɗaya. To lokacin za gane kai fa rayuwa kake kawai a cikin allon baku mu samu. To ko America sai ka ji ana cewa wai dala 2 ta ishe mutum rayuwa a rana ɗaya. Nawa dala 2 take yanzu? 1000. Wannan gaskiya ce ko ƙarya ce? Ya za a yi 1000 ta riƙe ka rayuwa? Har ƙaryar banza ce su ce wai talaka shi ne wanda wai 1000 za ta iya riƙe shi a rana. Kai kaɗai ba ka da mata, ba ka da uba, ba ka da uwa ba, kai kaɗai. Kaga America kuwa shege ne. To kai kaɗai ka zauna 1000 za ka nawa za ka ci a 1000? So mu sake tunani, yan uwa musulmi. In muka tashi, wallahi muna da capacity da ability. Wani ya ce ya karanta engineering ana civil engineering, ba za ka yi tunanin me za ka yi da shi? Ka je ka buɗe gidan bulo mana mai kwari, mai inganci, suna Lamiri, ka samu gidan bulo ɗinka a ɗaga a buga, in ya fashe ba biya, sunansa ke. Yes, why not? Ha, to ba abun ƙwarai kake ba kenan. Ana sai da bulo fa a garin nan hannun 230 akwai.
Komai shi ke sai da kanshi.
To.
Wanda ake tipping ma.
In ka zo da tifa ake zubar da shi. To ka inganta da ka je karanta abin baka gane me ake ce ma ratio ba. Yes, think it well. Yanzu su ƙananan sana'o'i da muke renawa, in ka je wani waje inganta su ake. Yanzu yankan farce kana ɗaukar shi ƙaramar sana'a, sai ga wani ya je ya buɗe shago, ya sa AC da talabijin, aikin yankan farce yake. In ka zo ya yi maka pedicure mai na kyau 1,000, da yake yawon banza gari kake bashi naira 50 ba, nawa zai tara? Amma yanzu ya gyara shago, ga kujeri masu numfashi, ka zauna kana jin wani lumlum, ga labaru kana kallo, ga AC kana sha, ga suwan wata an kama mai sanyi, ka dan kora kafin a gama yanke mafarci. You see, akwai sana'in da ku yi tunani ku komai shi ke sai da kansa jama'a. Baba yanzu sai ka je ka yi aski na 5,000. Allah ji kansa Gira Hamidan, daga cikin best sana'arsa a duniya shine barber. Ni na san inda yake yin wannan barber na Abuja, yana samun 2 million, 3 million a rana. Wani da gaske, Sagir Hamidan ba. Kuma abin da zai baka mamaki, a cikin kwantena ake, ba wai gini bai. Kwantena nawa kwantena take ba? Miliyan 1 take ba da 300. Amma an tsaya an yi decoration, an inganta ta, an yi mata wallpaper, an gyara abubuwa, an sami, sai ka shigo a maka aski mai kyau. In gida kuma za a je a maka 7,000.
Idan sai an baka ma ɗan drinks ka sha.
Yes, a gidan ba kuma ya dinga ce ma da ya ga sati 2 yayi ya kira ka zo ka mai aski. Home service ake jago. So uwa ba wai cewa zo yake cika mana surutu ba, akwai opportunities da yawa wanda za mu iya yin da ƙananan kuɗi. Yanzu ka ga wani yana da wayar 50,000, 30,000 an sama, zai ce maka baya jari. Ga jari a hannunka, ga jari. Ko ba ka da kaya, yanzu ka je ka samu mata a gida, ga suna ta ɗora talla a status ɗinsu, a tamfofi ne, turaren wuta ne. Ko ba ka da komai, ni na san abokinmu da yake zuwa wajen masu mota, kilin a buɗe mota ya ɗauka ya sa status. In ya sa yau ba a siya ba, gobe ba a siya ba, ji ba a siya ba, ran da ka tashi sai mota za ka tuna cewa shi abokina wani yana sana'ar mota, bai biya ka ba. In kuma ya sa, sai a zo a siya. Ko ce maka muna karɓar canji, ko muna gyara, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Kowa jama'a ku dala ku buɗe ƙwaƙwalanku. Muna da damar da za mu tunani, ba wai abin nan ba ne mu. Ni wallahi da kawai da na yi rashin sa'a kawai boko na tashi, wallahi in na gaya ma kuɗi ba za ka yi mamaki. Amma matsalar ina ustazanci, ka gane? To ba zan iya sakin jiki da duniyar ba, domin wannan ya fi min tabbas akan duk wannan abin da za a sa. Amma wallahi da bana ustazanci, wallahi na falle sai ka shekara, wallahi sai ka sha mamaki. Domin client na abokaina da nake ma aiki a firm yanzu, zaka wani yana da 4 billion, wani yana da 5 billion. Zan kawo analysis din kamfani in yi, so sai dinga ganin na girme ka, kafi ni kuɗi, kuma abin da kake zan iya yi. To amma yana cin lokaci na ustazancin nawa, so ba zan iya sakin jiki gaba ɗaya cikin wani harakar da zan mutu kawai wasu su kwashe kuɗin a banza da ba. Amma yes, so amma da Allah ku koyi tunani. Mu especially za da aka ce tafi kowace tsiyar talauci a Najeriya ita ce Zamfara.
Wallahi ka duba gani mana, me ake production a garin nan? Me ake fitarwa a garin nan? Sai cewa "Farming is our pride." Ina noma? Bandit ɗin su ne? Inda ana gyara abubuwan da ake su ma an ji ana musu abin da suke yi. Yanzu kawai bari kulle muku da wannan misalin. Na san gidan da gaba ɗaya akan shanu 10 suke rayuwa. Da wannan yuyuyun banzan da shanun da muke da suke taɗa mu faɗa tsakanin makiyayi da manoma. Project na masters akan wannan abin da rubuta, fodder production. Da wannan yawon banzan da suke yi, akwai Bafulatani da take yin sai da nonon 10,000 ne a rana? Amma garken shanu gare su guda 100, za zo ta sai da nonon 10,000? To me amfani wannan shanu? To in ka zo mu, tsarin da muke so a dinga tafiya a kai, tsarin da kuma nake son gwamnati ta yadda ta karɓi blueprint ɗin tsari na a tafi a biya ni kuɗi. Yes, don kawai 2 biliyan aka bani, zan iya haƙura a wannan tsarin. Wannan shanun duk a cinye su, a sai da su, inda kuɗi ake nema. Tsarin na gaya muku ɗazu, a je a samu hekta 4 a yi noman ciyawa, ba shi ne abincinsu ba? To za a iya transforming shanu, a zuwa a ɗauko bakwalo. Kun san bakwalo ko? Shanun da ba su da ƙaho su suka fi zama best, ga nono ga nama. In kuka kalli shanun Holland, suna kama da waɗannan shanun, haka ne? To the same gene ne, different environment ne ya raba su. So abin da ake yi, karka je ka ɗauko shanu daga waje. Shanun waje suna iya baka litan nono nawa a rana? 25 lita per day. Wannan jarka, yellow jarkan nan, za su yi baka nono. In kana so ka tabbatar da haka, ka zo nan Shika Nafri Zaria, in ƙarfe 8 na safiya yi, za ka dinga jin ihun shanu saboda nonon kaɗa su yake haka. A zo dai a ce, a zo a ce da kansu ke kawo na zo cire nono saboda nauyi. Ka ɗauko lita 25, wasa ce? So kar ka so wancan shanun, ɗauki bakwalo na Najeriya. Ni wannan da nake gaya maka nan, Talatan Mafara, shekara 7 baka zo muka sai ma aboki na shanu, shekara 7 da suka wuce, muka dawo da su Kano. Bakwalo aka yi deworming, muka so semen, maniyin aka yi artificial. Yadda kaga wannan abin haka yake zuwa, amma ruwan mani ne a cikinsa, amma za su shi a cikin kankara tun daga Holland har Najeriya, a kankara zai zo, domin ya narke zai iya lalace. So idan ana so amfani shi, a bashi zai narke. Yana narke, sai a ɗauko sirinji, doguwa ce kamar haka, sai a zuƙo, a yi inseminating ɗin wannan mani a cikin cikin uwar. In ta zo tana fitsari, nan da wata 2 za ga ta yi ciki ko bata ciki. Daga fitsarin za ka yi testing, sai ga ta yi ciki. To in ta tashi haihuwa, ba irin ta ta haifa ba. Za ta haifi kaso 75 'yar ƙasa, kaso 25 'yar waje. To wata 8 ne haihuwar shanu. In ka sa guda 10 mata suka yi maka wannan, za su zube maka a cikin wata 8. Suna zubewa, in yaran suka taso su ma wata 8, sai ka sake ɗura musu su ma cikin da ka ɗura ma uwayensu, sai ka cire uwayen ka yanka su. Su sun gama nasu. Waɗannan da aka haifa yanzu, in ka ji masu injecting ciki, in suka tashi haihuwa, za su haihuwa ne 50-50, 50 'yan ƙasar waje, 50 'yan gida. To wata 8 za su sake haihuwa, sai ka sake yanka waɗannan 'yan 75 50 25. Wannan 50-15 su za ka sake ɗura ma ciki. In suka tashi haihuwa, za su haihu 75% 'yan ƙasar waje, 25% 'yan gida. To the next, in suka sake, za ka zo ka sake ɗurawa 100% 'yan waje. Shi muke ce ma acclimatization. Ma'ana in ka kawo su can, sanyin bala'i ake, nan zafi yake, ba su iya rayuwa ba. Amma wannan juyin juyi halin da aka dinga yi ya sa za su yi adapting din environmental climate din mu. So in suka tashi, kawai za ka dinga ba su abinci ne. Waɗannan sun zama 100% 'yan ƙasar waje masu ba da 25 lita. Nawa ke sai da lita ta yogurt? Ba ta 500, 1,000 take 200, amma ƙyale ta 500. In ka riƙe shanu 10, kowace ta baka 25 25 lita per day, 25 times 500 naira, nan za su baka 12,200 da ɗari biyar, ba haka wani? To 12,500 sau 10 nawa? 125,000 ke a rana ɗaya.
A rana shanu 10. So sadda ka zo kan wani abu, kai dai ba kauye bane, ba za ka inganta harkar ka ba. Zuwa za ka yi ka samu waje santa guda uku a nan gurin Gusau. In ka shiga nan cikin Jifatu inda ake sai da lemu, kana shiga wajen fridge, wajen da ake lemu, za ka ji sanyi a wajen. Fridge ne, amma me, cool temperature fridge, ba kankara zai sayi ba, amma wajen kullum cikin sanyi yake. So su za ka yi oda ko banki ne ka je su saya ma kayan nan. Inganta sana'a ka za ka yi. Sai ka zo ka dinga zuba wannan madarar fresh milk 500 biyar. Garin nan shan hura ke kamar mayu. Za ka yi ciniki ko ba za ka ciniki ba? In mutum 10 sai kama wani sana'a garin nan, kana ganin za a ƙure ku ne? Wallahi neman nono za a dinga wajen ku. Je Kaduna nan ka gani, kana fitowa Kaduna akwai Amingo. Kullum muka tashi dawowa sai mun tsaya mun sayi Amilkon nan kai, sai mun sayi wannan abu ne. Kana fitowa daga masallacin nan na me yake da suna Sunusi Khalid. So business na da yawa jama'a, amma ba ta wasa da opportunity. A ta fama da wasu shanun da ba su da amfani. Kuna da shanu 100, amma ba fulata na bata 10,000. Kai da guda 10 sai ka samu 125,000 a rana. Kuma ga ciyawa kullum ba saya za ka yi ba, yanko mu za ka yi sabuwa fresh su ci, ga ruwa mai kyau su sha. Kawai veterinary doctor za a ji maka dinga zuwa yana masu allura, in ba su lafiya ya ba su magani su dinga samun lafiya. Anyway, khairul kalam ma qalla wa dalla. Karin cika ku da surutu da hira. Nan gaba insha Allah ta'ala sai mai planning mu gani wani irin tsari za mu tafi akai. Idan organization za a buɗe wanda za a yi zuwa jiya karɓi grant, akwai kuɗi makil a Abuja, amma mutanen ba su yi access ɗin wannan kuɗaɗen ba. 'Yan siyasa mu kuma jahilai ne, ba su ma san inda ake samun kuɗin ba. Yanzu a ƙarƙashin ofishin Sadiya Umar Faruk akwai over 300 billion naira da aka ce a yi sauri a ɓatar da kuɗin nan kafin February. Kafin February aka ce a yi sauri a ɓatar da kuɗin nan, 300 billion naira. Inyamurai na cin da ta karɓar kuɗaɗe, mahaukata ma. Yanzu akwai program da CBN ta fito da shi, 100 for 100, za a baka 5 billion zuwa 10 billion, sai a shekara 10 za ka biya. 100 for 100 suna abu ina da shi a nan yanzu. Duk wata 2 ana so a ba mu kamfani 100 wannan kuɗin a Najeriya. Ba an fita da e-naira ba? Kai za ka je ka sa kuɗin ka e-naira ne? Amma ta can za a sanyo ma kuɗin. In an sama kai ka tabbata da cewa da gaske ake za a yi kuɗi kenan. So da Allah mu yawo da Allah. Abin da yana ci mun me ya suna ba? A wallahi ya wuce haka. Yana ci mun rai in ga mutanenmu in muka shiga duniya kafin ka ga ɗan Gusau ko ɗan arewa ma cikin harkar ka. Ɗan Northwest nan kowa ba gidaje malam. Sai dai a dawo ce akwai ɗan nauyi a wajenka. Dan ba ₦50. Wani sakare ma wai tare ni wai shekaran jiya wai an ɗora shinkafa da wake a gidansa babu kuɗin mai. Wannan tunani ne fi kullum sai dai a zo a baka 500, 200. Ba dole kowa zuciya ta mutu ba kara makalla. Amma ga harkar kuɗi yanzu cikin kunna ko ne da kadar da zai iya sayarwa ɗin ko ɗaya daga cikin business da muka faɗa zai iya farawa a kansa. Amma kowa ya zaune, wani ma in ya je ya tallata babansa zai isa kan kuɗin su fara tare. Ga kuɗi, wasu na da kuɗi a aje, ba san yadda za a invest ɗinsu. So da Allah mu waye, mu buɗe tunaninmu, mu haska kama ɗan uwanmu ta yadda za mu yi. Kamar yadda na faɗa cewa ba wai lakca ba ce, kawai hira ce. So a hira kuma komai ana ji. Ana ji abin da ya kamata a ƙaddamar da abin da ya kamata a akhara da abin da bai ma kamata ka ɓata lokaci a kansa ba. Duk inda hira ce aka ji shi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah saka alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mana Allah saka da alkhairi akan wannan gudunmawa, wato da zaburarwa da wayar da kai da buɗe ƙwaƙwale. Wannan lakca tsakanin da Allah lakca ce mai matuƙar muhimmanci, wadda muhimmancin nata ma ya wuce a iya misaltawa. Don tsakanin da Allah na sani kowa na wani yanzu ƙwaƙwalwar shi ta buɗe kuma an zaburar da shi, kuma kowa yanzu yana ganin cewa ashe ba bai rasa abin yi ba, illa dai kawai bai sani ba. To ina fata da kuma roƙon Allah ya sa wannan lecture ta zama sanadiyar zaman dukkanin wanda annan biloniya ba miloniya ba. Eh, ƙwarai ku Allah sa kowa ya zama biloniya ba miloniya ba.